Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau ɗin nan za ku ji wasu abubuwa waɗanda abu ne wanda mutane da yawa sun yi matuƙar mamaki akan hakan. A yau ɗin nan za mu bayyana muku wani babban al'amari waɗanda mutane da yawa suke ta mamaki akan shi, wato ɓangaren Nura M Inuwa da kuma wannan babbar jaruma da kuke gani kamar haka, wanda wasu da yawa sun fi saninta da Dijangala. So tabbas ta yi ƙaurin suna wanda tun tana tala-tala, wato tun Kannywood bata zama Kannywood ba, wato take harkar fim. Sai dai me, an ce ɗaukaka ta Allah ce. Har yanzu bata samu wata ɗaukaka wacce za a ce ga wani gagarumin fim da ta haska ya fitar da ita, wanda ta samu kuɗi ko ta samu wasu damammaki ko ta zama wata celebrities a faɗin duniya ba. Har yanzu bata samu wannan fim ɗin ba. Amma kuma me, wani abin mamaki a nan shine har yanzu fa wato duk matan Kannywood babu wata macen Kannywood da ta isa ta ce za ta gaya mata wato wanka. Me wanka? A sa agoguna masu tsada, sarƙoƙi masu tsada, ko wani abin hannu, ko kuma fulawa mai tsada, ko a sa atamfa mai tsada, ko a fesa turare mai tsada, ko kayan makeup masu tsada. Babu wata jaruma da ta isa ce za ta gaya mata wannan. Sannan bayan wannan kuma babu wata jaruma da ta isa ta ce za ta nuna mata cewa wai ta fita wato kamar amfani da wayar hannu mai tsada, babu. Sannan kuma babu wata jaruma da ta isa ta ce za ta nuna mata wato kamar, me zan ce muku ne, kamar wato walwala da jin daɗi. Sannan kuma babu wata jaruma da za ta nuna mata wato farin jini a gurin wato manyan mutane. So da haka wannan jarumar wasu da yawa suna kawo zarge-zarge da ƙalubale daban-daban masu tarin yawa a kanta, inda a yanzu za mu fayyace muku zare da abawa. Sannan kuma shi kansa wannan babban mawaƙi da kuke gani kamar haka, wato Nura M Inuwa, shi ma fa akwai wasu sirrika wanda aka ɓoye su, wanda kuma su kansu za mu bayyana muku domin ku san abubuwa da yawa a kansa. Nura M Inuwa tabbas babban mawaƙi ne wanda kowa ya riga ya san shi, kuma ya sanu an san shi akan ɓangaren waƙa ta soyayya. Inda a yanzu za mu gaya muku inda waƙarsa ta je da kuma inda za ta je. Kafin nan ku ina mutanen da suke yawan ɗaukar namba na su kira ni dangane da cewa suna so za su shiga harkar fim. Ina kuma mutanen da suke yawan kira na ɓangaren cewa suna so za su fara harkar waƙa ko kuma suna harkar waƙa. Ku sani cewa ga waɗanda suke so za su shiga harkar fim, wato ɓangaren mata da kuma ɓangaren maza, da kuma waɗanda suke so za su koyi harkar waƙa. A yanzu lokaci ne wanda za ku iya ɗaukar namba na ku kira ni kai tsaye ko kuma ku bibiye ni ta WhatsApp domin samun wasu abubuwa, domin kuma jin matakan da ya kamata ku bi domin samun biyan buƙatar ku. Sannan kuma bugu da ƙari, ba mu tsaya a nan ba. Ina waɗanda suke yawan ɗaukar namba na su kira ni dangane da cewa suna so zan buɗe musu sabon YouTube channel. Ina sababbin mawaƙa waɗanda suke so waƙoƙinsu su yi suna, su zama celebrities, a san su, a dinga neman su a faɗin duniya. Ina waɗanda suke amfani da YouTube channel wanda suke ɗora waƙoƙinsu kuma ba sa samun biyan buƙata yanda ya kamata. Domin magance muku matsalar YouTube channel ɗinku, ko buɗe muku sabo, ko kuma yi muku upgraded ɗin YouTube, ko kuma siyan YouTube ɗin da za ku dinga ɗora shirye-shiryen ku, za ku iya ɗaukar namba na ku kira ni kai tsaye ko kuma ku bibiye ni ta WhatsApp. Sannan ina 'yan kasuwa wanda suke sha'awar za su dinga ɗora bidiyoyin kasuwancinsu a kan YouTube channel domin kasuwancinsu ya sanu, a san su, a dinga neman su a faɗin duniya. Ku sani cewa a yanzu nesa ta riga ta zo kusa ga waɗanda suke buƙata za a buɗe musu sabon YouTube channel domin su dinga ɗora bidiyoyin kasuwancinsu, ko kuma waɗanda suke amfani da YouTube channel ɗin, YouTube ɗin nasu ya samu matsala, suka kasa gane kanshi, suka kasa gane gindin shi. Ku sani cewa domin magance wannan matsala ko kanku za ku iya tuntuɓa na, za ku iya kira na kai tsaye ko kuma ku bibiye ni ta WhatsApp. A gurguje bari in koma ainihin abin da ya ajiye ni, wato ɓangaren waɗannan mutanen da kuke gani kamar haka. Farko mun tsaya da bayanan mu wato akan Nura M Inuwa, inda muka gaya muku akwai wasu abubuwa da yawa, musamman ma wanda za mu iya cewa ƙalubale, wanda muka fahimci wasu abubuwa masu tarin yawa a tattare wato da Nura M Inuwa. Inda a yanzu za mu fayyace muku wato zare da abawa domin ku da kanku ku fita daga cikin kokwanto, ku fita daga cikin wato yanayin da kuke ciki. So Nura M Inuwa tabbas ya sanu a ɓangaren waƙa, sai dai me, ba ku san dalilin da ya sa ya sanu ba. Shin kun san da cewa akwai wata kyakkyawa alaƙa tsakanin Nura M Inuwa da wannan jaruma? Shin kun san da cewa akwai wata ɓoyayyiyar alaƙa wanda ba kowa ne isan da irinta ba? Shin kun san da cewa Nura M Inuwa yana taka wani mataki wanda jaruman nan tana ɗaya daga cikin wato matan da suka taimaka mishi wajen kai wannan matakin? Shin kun san dalilin da ya sa Nura M Inuwa ya ɓoye wannan sirrin? Shin kun san dalilin da ya sa ita ma ta ɓoye wannan sirrin? Shin kun san me yasa Nura M Inuwa baya yarda yawo da wannan jaruma? Shin kun san me yasa wannan jaruma ba ta yarda ta yawo da Nura M Inuwa? Shin kun san me yasa Nura M Inuwa bai taɓa yarda yi bidiyon waƙa da wannan jaruma ba? Shin kun san me yasa wannan jaruma ba ta taɓa yarda ta yi bidiyo da Nura M Inuwa ba?
So duk a yanzu za mu gaya muku wannan dalili, kuma sannan za mu gaya muku dalilin da isa ita kanta wannan jaruma, kamar yadda muka faɗa muku a farko, ta fi wato duk wata jaruma wato ɗaukar wanka na sarƙoƙi ko wato agogo ko wato abin hannu ko takalmi ko wato shadda mai tsada ko leshi ko voyal ko dai wani abu haka ko atamfa. Babu wata jaruma da ta kai ta wato sa mai tsada. Da kuma ɓangaren wayoyi da abubuwa dai na more rayuwa. Duk a yanzu yanzun nan za mu gaya muku babban dalilin. Dalilin ba kowa ba ne, wato Nura M Inuwa, wanda shi ne yake ɗaukar dukkanin wasu nauyuka nata. So amma me ku ci gaba da bibiyan mu domin jin dalilin da ya sa Nura M Inuwa yake ɗaukar wannan nauyi, menene ya sa, menene dalilin, menene maƙasudi. Ku ci gaba da bibiyan mu.